Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel namu mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa, ko ince wanda wannan shine zuwansu na farko, muna roƙon da ku danna mana subscribe. Yawwa, kun danna, yanzu sai ku danna ƙararrawa. Mun gode. Darasinmu na yau insha Allahu za mu yi darasi ne akan yanda za ku ɓoye dukkanin wasu bidiyo da hotuna na wayarku ta yanda babu wanda ya isa ya gani ta hanyar amfani da calculator. Wato ta wani application wanda ake kiransa calculator. Kamar yadda kowa ya riga ya san calculator. Calculator ita ce abar da ake lissafi da ita a wayoyi, kowace waya tana zuwa da ita. To amma akwai wani application wanda zai baka dama ka yi wannan lissafin, kuma bayan lissafin za ka iya ɓoye sirrinka na bidiyo ne, na hotuna ne, na application ne da sauransu akan wayarka. Ta cikin wannan calculator za ka iya ka ɓoye su ta yanda babu wanda ya isa ya ga abin da suke kan wayarka. Kamar dai yadda kuka sani, kowane mutum yana da sirrinsa, ko kuma in ce kowace waya tana da sirrinta. Sannan akwai irin hotunan da ka ɗauka ko irin hotunan da kika ɗauka wanda ba kya so kowa ya gani ko kuma ba ka so kowa ya gani, ko kuma irin wani bidiyo da kake da shi wanda ba ka so wani ya gani. To da taimakon wannan calculator za ka iya ɓoye abinka a cikin wannan calculator, babu wanda ya isa ya san abin da yake ciki. Ko mutum ya ga application ɗin, to sai dai ya ga kamar calculator ce, sai dai kawai ya iya lissafi. Sai kai da ka saita abarka, kai ne kake da damar da za ka buɗe sannan ka ga abubuwan da ka ajiye su. Sannan kuma idan ka ɓoye su, za su bar cikin gallery ɗinka na can kan wayarka, sai dai su kasance sun dawo cikin wannan calculator. Kun ga kenan ka ɓoye su a cikin wannan calculator. Saboda haka da fatan kuna biye da mu. Yanzu da farko abin da za ku fara yi, mu je Google Play Store mu ɗauko ita wannan application mai suna Calculator Hiding App. Ga ta nan, sai ku yi searching ɗinta kamar haka. Bayan ta buɗe, sai ku duba, ga ta, ita ce wannan haka, ga ta. To yanzu sai ku danna kanta kamar dai haka. To za ku ga ta nuna muku haka, sai ku install ɗinta. To ni da ina da ita already, ba sai na yi install ɗinta ba, sai dai kawai na buɗe ta, ko kuma dama na riga na yi download ɗinta, ina da ita, ba ta wuce 2 MB. Amma za mu ajiye muku link ɗinta a description ko kuma a ƙasan a comment na farko za mu ajiye muku, duk wanda yake neman ta sai ya je ya ga. Amfanin wannan calculator ba iya kawai lissafi ba ne kamar yadda aka sani. In kun lura a jikinta ma ga an rubuta photo video lock calculator, wato za ku ɓoye hoto da kuma bidiyo, amma kuma sannan kuma za ku yi calculator. Saboda haka bayan mun ɗauko ta, mun yi downloading ɗinta, sai mu install ɗinta. Yanzu ga ta kamar haka, haka za ku ganta. Kun ga calculator, sai ku shiga kamar haka. Da zarar kun shiga, za ta nuna muku haka: set up password, type your password 4 to 8 characters into the calculator and press equal to confirm. Wato ku saka lambobin sirri guda huɗu ko guda takwas a cikin wannan calculator, sannan ku danna alamar is equal domin ku yi confirmation na tabbatarwa kenan. Saboda haka yanzu a nan za ku saka lambobin da kuke so ne, password na sirri guda huɗu, wanda idan kun sa wannan lambobin, to fa duk lokacin da kuka zo za ku buɗe ita wannan calculator ku ga abin da yake ciki, to wannan lambobin za ku saka guda huɗun nan. Saboda haka ku zaɓi lambobi na sirri guda huɗu wanda ba kwa so kowa ya san su, sai ku sa su guda huɗu ko guda takwas. Yawwa, to yanzu a nan za ku sa lambobin sirri ne guda huɗu ko guda takwas, wanda wannan lambobin idan kun zo kun saka su, to su ne za su ba ku dama a buɗe wannan ku ga abin da yake ciki. In dai mutum bai san su ba, to ko ya zo sai dai kawai iya lissafin sa, bai sai ya ga abin da yake cikin ita wannan calculator ba. Saboda haka sai ku sa lambobin. Yanzu bari mu gwada sa 1 2 3 4. Bayan mun sa, sai mu danna equal. Za su ce za ta nuna mu confirm, sai mu sake maimaita 1 2 3 4, sai mu sake confirm. Shikenan, gashi nan, welcome. To yanzu gashi ta buɗe. Nan kuma sai mu sa recover email. Gashi nan, in case you forget your password, we will send it belong email ID. Wato idan koda da matsala, idan kun manta password ɗinku, to za su iya tura muku ta cikin wannan email naku. Saboda haka mu zaɓi email da muke so a nan, ko kuma mu rubuta wani email da muke da shi, sai mu sa. Bayan mun sa, sai mu danna wannan good. To daga nan za ta kawo mu cikin ta. Farko ga yana, idan kun lura akwai pictures ko, na biyu akwai videos, sannan na uku akwai upload.
App Lock. Na farko shine inda ku ɓoye dukkan wasu hotuna da kuke so kenan. Na biyu kuma za ku ɓoye dukkanin wasu bidiyo. Na uku shine application. Saboda haka zan fara daga farko. Yawwa, to za ku ba application naku permission in kun shiga can. Wato da bai permission ba ko permission na rufe yake haka, gashi nan mun ba shi permission da automatic kawai zai na aiki, kun ba shi damar ya aiki kenan. Nan yanzu sai pictures. To sai mu shiga. Bayan mun shiga kamar haka. Ok, sorry, nan ADS ne da mi rufe, bari rufe datar ta saboda talla. Yawwa, to yanzu gashi nan haka mun shiga pictures. Bari mu koma baya domin ku sake gani. A haka pictures, sai mu shiga. Bayan mun shiga sai kawo nan, sai mu taɓa wannan alamar plus ɗin. Gashi nan, to zai ba mu zaɓi from gallery ko kuma camera. Saboda haka inda gallery hotuna suke sai mu zaɓa. Gasu kamar haka. Yanzu misali kamar wannan folder WhatsApp ɗin za mu shige ta kamar haka. Sai mu zaɓi dukkan abin da muke so mu ɓoye kamar wannan hoton. Gashi nan dukkan wasu hoto da muke so mu ɓoye haka za mu yi. Bayan mun yi haka, to mun zaɓa kenan. Sai mu taɓa alamar wannan hoton makullin. Yawwa, to gashi nan yana yi, in kun lura gashi nan yana yi. Yawwa, done. To yanzu gashi dukkanin hotunan da muka yi sun dawo nan wurin. Idan kuma muna so mu ƙara wasu, to nan plus ɗin za mu sake taɓa, za ta sake ba mu zaɓi, sai mu sake ƙara kenan. Yawwa, to yanzu gashi nan sai mu taɓa wannan hoton idan muka yi selecting ɗinsu. Yawwa, idan kuma za mu komar da su can, to za mu yi tick ɗinsu ce, sannan mu taɓa nan. Bayan mun taɓa nan, ga nan za ta ba mu zaɓi. Ga choose on hidden folder, sai mu zaɓe su kenan. Amma idan suka riga suka dawo nan, to mun riga da mun zaɓe su. Idan kuma za mu yi move ɗinsu ne to another folder, inda wata folder da kuka yi, to za ku danna move ɗin nan ne sai ku yi. Saboda haka yanzu tunda ba ma mun gama da wannan na hoton, bari mu fito ma mu duba folder ku gani, domin sun riga da sun ɓace. Folder WhatsApp ce nake tunanin. Kun ga babu su a nan gurbin. Ga su a nan, okay, sorry. Yawwa, gashi nan in muka yi hakan nan su ne dukkan hotunan da muka zubo a nan. In za mu ƙara, kada ku manta wannan plus nan za mu shiga mu ƙara. To yanzu sai mu koma videos. Idan muka koma videos, gashi nan in kun lura videos yana zero, sai mu taɓa kansa. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa wannan plus ɗin. Daga nan sai mu zaɓi from gallery. Bayan mun zaɓa, za ya kawo mana dukkanin wasu bidiyon mu da suke kan wannan wayar tamu. To yanzu sai mu yi haka. To yanzu gashi mun zaɓi wannan da wannan da kuma wannan. Bayan mun gama zaɓa guda uku nan, to sai mu danna wannan alamar key ɗin. To yanzu gashi haka za su gama zuwa done. Gashi sun riga da sun zo idan kun lura. To ko da ace za mu koma can cikin application ɗin, can cikin gallery namu, in muka shiga folder videos, to ba za mu gansu ba saboda mun riga da mun ɓoye su. Dole sai dai a cikin application ɗin sannan za ka tarar da su. Kun ga babu su. Amma idan muka dawo cikin application ɗin muka saka security namu kamar yadda muka yi, muka danna equal, to gashi nan ya buɗe. Idan mun yi haka, kun ga gashi nan, gasu nan. Idan za ku dawo da su, kada ku manta za ku yi tick ɗinsu ne. Ok, sorry, nan za mu buɗe su ne ai. Wato za mu in muka haka za mu mai select ɗin list muke so. Gashi nan da yanda dai kuke so su kasance. Za mu taɓa haka ne, in mun taɓa can sai mu yi tick ɗinsu kamar haka. Sannan sai mu taɓa wannan hoton key, to shi ne za mu mayar da su, ko kuma mu taɓa nan in za mu yi move ɗinsu ta another folder kenan. Sannan kuma yanzu sai yanda za ku wannan sa application, shi ma nan za ku shiga. Idan kun shiga nan, ga dukkan application da yake kan wayar ku nan, sai ku zaɓi wanda ba kwa so ku gan shi a can ko kuma wanda ba kwa so wani ya ga, sai ku ɓoye shi. Duk lokacin da ku yi amfani da application ku, ku dawo cikinta. Da zarar kun dawo cikinta, sai ku taɓa, sai ku sa password ɗin da kuka sa, to za ku ga ta buɗe. Kun ga idan mutum ya shigo haka, sai dai kawai ya danne dannensa ko me in ya isa dai taɓa ya amsa. Amma idan in ya sa security, kun ga kamar 1234 equal, to kun ga za ta buɗe cikinta ne ta kawo maka dukkan abubuwan da suke cikinta. Don haka yanzu kuma bayan ita akwai setting a cikinta wanda zai sake ba ku dama ku yi wani abubuwan kamar set a wasu abubuwan. Bari ku ga yanzu ga mun shiga setting haka, dark mode ɗin kuna so ku ɗan rage mata haske, change password idan za ku canza password ku ba email, to in za ku canja nan ma Nan slide interval tsakanin ta da haka shiga slide security. Sai nan kuma decoy locker, wato za ku sa fake, wannan ne fake password. Amfanin sa fake password na shine idan kun sa fake password, ko da wani ya gani a cikin wayar taku ya ganta, zai iya zargin ko da wani abu da kuka ɓoye, zai iya cewa to buɗe mun mu ga me a cikin ta. Wani kuma na kunya ne, wani kuma zai sa ka tilas ne, dole sai ka ɓoye, dole sai ka saka. To abin da ku yi nan, za ka iya saita fake lock, wanda ko da ka sa security za ka sa hima daban ne. Idan ka sa maimakon ta buɗe ma can inda ka je ka ɓoye abin naka, to ba za ta nuna ba, ta kai ka can ba, sai dai kawai ta kawo ka ciki empty, ka ga ba komai. To kaga in ya ga haka zai tabbatar babu komai a ciki, ba abin da ka ɓoye. Saboda haka in za ka saita fake lock sai ka yi haka. Bayan ka yi haka, to ga nan sai ka yi change password, sai ka saka shi. Yanzu bari mu sa kamar haka 5566, mun sa, sai mu sake maimaitawa, mun sa, sai mu yi good. To haka mun sa fake lock kenan. Kun ga idan an buɗe nan za ta shigo. Yanzu misali wani haka, bari mu fito mu sake koma. In ka sake koma, wani ya ganta a wayar ka, maybe zai iya santa ya ce to wannan me ka ɓoye a ciki kaza kaza, ya ce ka gwada buɗewa. To da zarar ka buɗe, bari mu dawo baya domin ku sake gani. Misali haka mun fito daga da ita, in ta kama nan, to in ka sa wancan ainihin password naka na can kamar haka 1234, to zai kai ka can inda ka ɓoye abubuwanka. Kun ga gashi nan kenan, ga dukkan abubuwan da na ɓoye. Sannan idan ka sa 5566 inda muka sa, ka danna equal, to zai kai ka cikin nan ne kenan. Kun ga ku iya sa fake kenan, ku saka mutum fake security, wanda in kun sa in ya shigo nan ma ba abin da zai ga, in ya sake shiga duk ba abin da zai ga. Shine amfanin sa ita wannan fake password ɗin. Ku sa fake kenan, ta inda ko da wani yana zargin ku, ya ga yana tunanin kun ɓoye wani abin, to sai ku sa fake ɗin. Kun ga kenan zargi zai kauce, domin idan kuka buɗe masa zai ga babu komai a ciki. Bayan kuma akwai ainihin abin da kuka ɓoye, amma kuma password ɗin da bambanci, kada ku sa iri ɗaya. Sannan bayan wannan kuma sai abu na gaba, idan kun shigo setting, sai change application icon. Za ku shiga nan ne sai ku canja shi zuwa wani abin da kuke so. Ku canja ma wannan hoton kan nasa. Wannan kun lura, wannan na farkon shine hoton da yake kai, to za ku iya canja zuwa wannan ko zuwa wannan. Bayan nan kuma sai wannan fingerprint unlock, wato thumbprint, wanda idan kun sa thumbprint, idan kun yi haka, to idan kun sa thumbprint ɗinku wanda kuka saita, to zai buɗe thumbprint ɗin wayar taku, tana da thumbprint kenan. Yawwa. Nan kuma instant calculator unlock. Shi kuma idan kun buɗe shi haka, to ba kwa buƙatar da ku sa equal idan za ku buɗe security. Da zarar kun sa lambobin daidai, to kawai direct zai buɗe. Yawwa. Sai fake cover. Shi ko fake cover, a nan za ku sa cover, wannan hoton da kuke gani, za ku iya sa fake ɗinsa wanda za a iya ganin sa. Nan wannan shine a nan, to nan kuma a nan za ku zaɓo. Idan mutum ya yi ƙoƙarin buɗewa, to za ta nuna haka. Kun ga kenan idan kun zaɓi wancan kenan. Direct yana ƙoƙarin buɗewa, to wancan za ta nuna. Shine amfanin fake cover. Kun ga zai ga kamar application yana da wata matsala. Sai back up pattern, kuma yadda ku sa wannan pattern na wannan taku na wayar taku. Sannan kuma sai intruder selfie. Shi kuma wanda idan kuka buɗe shi kamar haka, kuka je kuka shiga setting, kuka yi turn sa. Yawwa, idan kuka buɗe shi nan, to dukkan wanda ya ƙoƙarin saka security ba daidai ba, to za ta ɗauki hotonsa, sannan kuma ta tura muku shi zuwa email ko kuma kan gallery. Saboda haka za ku iya saita shi ma idan kuna buƙata. Sai sauran abubuwa ga su nan a ciki, idan kun gwaggwada wasu za ku gani. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin na yadda za ku ɓoye dukkanin wasu bidiyo da hotunan wayar ku ta cikin calculator ba tare da wata matsala ba. Dukkanin wani sirrin ku na bidiyo ne, na hotuna ne, idan kuna so to za ku iya ɓoye shi a cikin wannan calculator. Sannan kuma za a iya lissafi da ita baya da haka, ku iya lissafi da ita normal kamar inda kowace calculator take. Wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu da kuka yi. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku sabbin darussa kan abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku yi sharing domin wasu su amfana, sannan kuma muna buƙatar da ku danna mana like idan har wannan bidiyo ya burge ku. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.